Lalata kashi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda isar Izuddin ƙofar gidan su Taslim ke da wuya ya kira ta a waya. "Na iso," ya ce mata, ya katse wayar. Ya ɗauki wani sweet a aljihunsa ya jefa a bakinsa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Taslim Umma ta je ta samu a ɗakinta ta haɗa magani a kwaf tana ta sha, ko ba a faɗa ba ta san maganin mata ne. "Umma, baƙon nawa ya iso." "To ki kula dai, ki kame kanki, kin ji ko?" "Insha Allah," ta ce ta juya ta bar ɗakin tana ƙunƙuni, ko ba kame kai ba. Ku yi min aure kun ƙi, amma ko kullum cikin abu ɗaya kuke. Ta ja tsaki ta koma ɗakinta ta ƙara fesa turare. Ta ɗauki farantin da ta ajiye a kan tebur a falo ta kai ɗakin baƙi, ta nufi gate don ta shigo da Izuddin. Iso ta yi mishi har a bakin falon baƙi. Suna shiga wani irin cafka ya kai mata, ya yi mata wani irin kiss ta ko'ina. "I miss you, baby," ya rinka cewa muryarsa na rawa irin yana cikin wani hali yana ta mammatse ta. A hankali ya kai bakinsa cikin bakinta ya rinka sarrafa harshensa a cikin bakinta, alewar da ke a bakinsa ya rinka yi mata wasa da shi a bakinta. Taslim kuwa tsintar kanta ta yi da mugun jin daɗin abin da yake mata, ji ta yi ƙafarta na rawa, a hankali ta cire bakinta daga nashi, idonta a lumshe, daga tsayen da suke ta ga ya cika ta. Jin shiru ne yasa ta buɗe idanuwa. Idanta a hankali ganinsa ta yi durƙushe a gabanta ya yi kneel down, idonsa ya kaɗa ya yi ja, ya ce da rawar murya, "Baby, I am sorry, I rushing myself on you. I can't control myself. Please, I'm sorry. Your voice let me go crazy." Zamewa ta durƙusa ita ma ta kamo hannuwansa. "It's okay. I know how you feel," ta ce, "don Allah koma kan kujera ka zauna kaji." Miƙewa ya yi a zuciyarsa yana cewa ƙirshe rage ki zo hannu yarinya. Ita ma guri ta samu ta zauna tana kallon shi, wani irin son shi da sha'awarsa na fusgarta yana kai zuciyarta i gare shi. "Baby, can't wait ki zama mata a gare ni. Yaushe za ki bar gabatar da ni gun su dad?" Ya ce mata yana kallon cikin idanuwanta. "Kar ka damu, da na gama karatu zan gabatar da kai." Dama abin da yake so ya ji kenan. Sun ɗan taɓa hira, ya miƙe zai tafi, ta ce sai yaushe? Ya ce zan dawo. Ai, ko gobe ne, dan ma ban gaji da ganin ki ba. "To," ta ce masa, hannayenta ya kamo ya yi mata kiss a hannu. "Love you," ya ce. "Love you too," ta ce. Tana sun koyar da kai. Raka shi ta yi ta dawo. Ta wuce ɗaki ta yi kwanciyarta tana ta tunanin wannan abun da ya mata, musamman ma lokacin da yake tsotson bakinta. Da ma inuwar aure nake, da yanzu wannan abun da ya shiga tsakanina da Izuddin da lada zan samu, amma yanzu na san na aikata zunubi, ta ce a ranta. Take ta ji ta yi da na sanin abun da ta aikata. Wata zuciyar ta kwaɓe ta, ai ba laifinki ba ne, laifin iyayenki ne da suka ƙi barinki ki aure. Da sun yi miki aure, ai da baki bari hakan ta faru ba. Juyawa ta yi ta ɗauko wayarta ta ga alamar an turo mata text. A nan ta buɗe ta karanta saƙon da mayanta ya tura na mata. Nan take ta ji ba hankalinta ya tashi. Ta ƙara karantawa, ki kuma ji tsoron Allah a duk inda kike. Me yake nufi? Ko dai ya san abin da ta yi ne? Waye wannan mangal ɗin? O Allah, ka dube ni da idon rahamarka, ina cikin wani yanayi. Ya Allah, ka shirye ni, ka bani ikon fin ƙarfin zuciyata. Ba na son aikata zina a rayuwata, ni baiwarka ce mai rauni da tsananin sha'awa. Ya Allah, kar ka bani ikon aikata zina. Ka ganar da iyayena gaskiya su san duniya ba gidan zama ba ne, mutuncin mace gidan mijinta. Ta faɗa tana hawaye, miƙewa ta yi jin kiran sallar magariba. Ta ɗauro alwala, tsintar kanta ta yi da jin kunyar mahaliccinta. Yau ta bar namiji ya yi romancing ɗinta. A haka ta yi sallah tana ta istighfari da zumar insha Allah za ta daure duk abin da take ji, ba za ta ƙara bari Izuddin ko da hannunta ne ya riƙe ba. Za ta iya bakin ƙoƙarinta. Taslim, za ki iya kuwa? Izuddin ko da farin cikin sa ya bar gidan su Taslim, ya tsaya a wani restaurant sai ya ci abinci, ya kirawo Elbrahim a waya don ya bashi labari, bai ɗaga ba. Elbrahim kuwa yana kallon Izuddin na kiran shi ya ƙi ɗagawa saboda baya so ya ji abin da zai sa zuciyarsa ta yi masa bindiga.
Bayan ya idar da sallar isha'i ya kira lambar Taslim, ya ji ta ɗauka bugu ɗaya. Abin da ya bashi mamaki, tun da yake kiranta ba ta taɓa ɗagawa a bugu ɗaya ba. Sai ya kira sau uku ko ma huɗu take iya ɗagawa. Sallama ya mata, ta amsa a sanyaye. "Deserve one? Ya na ji haka, ko baki da lafiya ne?" Ya faɗa gabansa na faɗuwa. "Ba komai." Ta ce, "In tambaye ka mana." "Ina jin ka." "Ɗazu a text ɗin da ka tura min, me yasa ka ce wai in ji tsoron Allah a duk inda nake?" Gumi ya je na keto masa, ya rasa amsar da zai bata. "Tambayar ka nake." "Kin ji haushin da na ce haka ne?" "A'a, ba haushi na ji ba. I just want to know. Wallahi haka kawai na faɗa. Ba da wata manufar ba." "To, da ce ma aka yi bana tsoron Allah?" "A'a, wallahi ba haka ba ne. Ya za a yi na ce ba kya tsoron Allah? Faɗi kawai ne, wallahi ba da wata manufar ba." Na ji ta ce, "Dan Allah, na ji. Dan Allah ka yi haƙuri, ina ɓata miki. Don Allah ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai." "It's okay, ya wuce. Thanks," ya ce ta katse wayar. Izzuddin kuwa ƙara kiran Elbrahim ɗin yayi, ganin dai in bai ɗaga ba haka Izzuddin zai ta kiran shi, yasa ya ɗaga. "Ina ka shiga ne? Tun ɗazun ina ta kiran wayanka baka ɗagawa." "Wanka fa na shiga, ban daɗe da fitowa ba." "Okay, ai na shawo kan mutuniyar fa," Izzuddin ya faɗa yana sosa kunne. Dum, ƙirjin Elbrahim ɗin ya ba da wani bindiga. A nan Izzuddin ɗin ya ɗau bashi labari yadda suka yi da Taslim, ya ƙyalƙyale da dariya na mugunta. "My guy, you need to see me lokacin da na tsuguna a gabanta ina hawayen drama. Kai, ka gani kuwa?" Ya kuma ƙyalƙyalewa da dariya. "Ai abun da na mata yau, wallahi da kanta za ta kawo kafar ta gurina, dan ba zan sake komawa gidansu ba. Ya na ji ka yi shiru, ustaz?" Da ƙyar Elbrahim ɗin ya buɗe baki ya ce masa, "Kaga, in ka je ka gama iskancinka ka daina kwasa kana gaya min, ka nemi wani ka gaya mishi, ni ba na so. Allah ya shirye ka, ka san hanyar da ka ɗauko, ka san dai hanyar da ka ɗauko dai ba mai ɓullewa ba ce ko? Duk abin da kai wa ɗan wani wallahi sai an yi mata haka. Wallahi." Wani kalan dariyar rainin hankali Izzuddin ya sake. Ibrahim kuwa ya kashe wayarsa a lokacin. Ya Allah, ka kare baiwarka daga sharrin Izzuddin, kar ka bashi ikon cin galaba a kanta. Tes mai sanyaya rai ya tura wa Taslim, ya nufi ɗaki ya yi kwanciyarsa, wanda a lokacin ba zan iya misalta muku yadda shi yake ji daga ɓangarensa ba. A ɓangaren Taslim kuwa, bayan ta kwanta, earpiece ta saka a kunnenta tana jin wa'azin Malam Kabiru Gombe, gudun kar ta ji abin da zai ɗaga mata hankali ta kasa bacci. Text ta ji ya shigo wayarta na mayanta. "Words can express the feelings I have for you. I wish you have an idea on how much I love you. I can't do without you. Deserve one. I so much love you. Sweet dreams, my angel." Murmushi ta saki. Ba daga wajenka nake expecting irin waɗannan texts ɗin ba. Daga wajen Izzuddin nake son jin irin waɗannan kalaman. Ta lumshe idanuwanta, gaskiya zan so na san wannan mangal ɗin. But yaƙi, ya ce zai bayyana kanshi soon. How soon? Ta yi tsaki, kai ka sani, ina da wanda nake so. Kiran Izzuddin ne ya shigo wayarta, ta ƙi ɗagawa, tana gudun kar ta ɗaga ya sa ta shiga wani hali, saboda wani irin murya yake mata da daddare. Ya dinga jefa ta a cikin wani hali na sha'awa. Ga wani abu da yake yi in suna wayar, kamar ma wanda ma ya ci abu mai yaji. Ya rinƙa yi mata wasu kalan shishita, yana sa ta a yanayin da take jiƙa. Kiransa ne ya ƙara shigowa wayarta, gani ta yi ba za ta iya daurewa ba, gwara kawai ta ɗaga ko ya rage mata wani abun. Tana ɗagawa ya ce, "Haba heartbeat, why are you refusing to pick my call?" Ya faɗa da wani irin murya da ke jefa ta a wani hali. "No, ba ƙin ɗagawa ne ba fa, na fara bacci ne." "What? Yanzu za ki iya bacci ba tare da kin ji voice ɗina ba? Ina nan ina kukan rashin ki a kusa da ni a daidai wannan lokacin. Rigar da na sa na zo wajenki shine rungume a madadinki. Ina shaƙar ƙamshin daddaɗan ƙamshin jikinki, but now you are here telling me bacci kike? Taslim, are you sure you really love me?" Ya faɗa da rawar murya kamar wanda zai yi kuka. "Of course I do," ta ce da sauri. "No, you don't. I'm deceiving myself that you love me." Ya fashe da kuka yana wa wayar wani kalan kallo. Jin kukansa ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya ba. "I'm sorry please, wallahi ina matuƙar mutuwar sanka." "Shikenan Taslim, na san tawa ta zo ƙarshe, duk abin da ya same ni yau ke ce sila." Ya faɗa yana ɗan jan majina. Deep ya kashe wayar.
Kafin ta yi magana ya daka wani uban tsalle ya faɗa kan gado. Mission is complete. We wait and see how tomorrow is going to be. Taslim hankalinta ne matuƙar tashi, ta hau kiransa a waya a kashe. Ta hau kiransa a waya a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce tana dafe kai. Ci gaba ta yi da gwadawa cak ta miƙe. Yauwa, ina da lambar Elbrahim, bari na kira shi, wataƙila yana da wani lambar Izzuddin da zan same shi. Jiki na rawa ta yi dialing lambar Elbrahim, ta je yana ringing. Elbrahim da bai daɗe da idar da sallah shafa'i da wutir ba, ji ya yi wayar tasa tana ta ringing. Agogon da ke jikin bango na ɗakin ya kalla, ya kalli ƙarfe 12 da mintuna 30 na dare. Miƙewa ya ce wataƙila Izzuddin ke kira na, ko ma me zai ce min oho masa. Ganin mai kiransa ne ya yi matuƙar girgizar da shi. Taslim a wannan lokaci, a wannan dare, ko ta gano ni ne Mangal? Kirjinsa ya buga kafin ya ɗaga wayar ta katse. Kiranta ne ya ƙara shigowa, gyaran murya ya yi kafin nan ya ɗaga wayar. Ya mata sallama. Da sauri ta amsa masa sallamar. Allah ya sa lafiya. Ya ce yi haƙuri Ibrahim, na tashe ka kana bacci ko? Haba haba, ba komai. Ya ce dama mun samu misunderstanding ne da Izzuddin. To gashi ya kashe wayar. Please, do you have any of his number apart from MTN? Ta faɗa kamar za ta yi masa kuka. Tunda ta fara magana ya ji zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa. Ya yi hawaye kawai yana zaune sai ya ji hawaye yana zubo mishi. San maso wani, in ji masu iya magana suka ce wai ƙoshin wahala. Yanzu akan Izzuddin ta ɗaga hankalinta haka, Izzuddin da so yake lalata mata rayuwarta. Ta ɗaga hankalinta haka, kana ji na? Da ƙira ce mata wallahi iya MTN ɗinsa ne da ni, ba na jin yana da wani layin. Mai ya haɗa ku ne? Don't worry, I will sort things out. Na gode, sai da safe. Ta katse wayar, neman ɗaukewa guri ya samu ya zauna yana addu'a duk da ta zo a bakinsa a lokacin. A hankali ya ji ya fara samun natsuwa. Izzuddin Taslim ta shiga tarkonta. Izzuddin Taslim ta shiga tarkonka, mai fidda ita to sai Allah. Ya koma kan sallah ya tada sallah yana mai roƙon Allah. Kar Izzuddin ya ci galaba akan matar da yake mafarkin ta zama uwar 'ya'ya a gare shi. Wannan shine babban burinsa a yanzu. Taslim yanda ta ga rana to haka ta ga dare. Sai gwada wayar Izzuddin take a kashe har aka yi asuba bacci bai ziyarci idanuwanta ba. Ta yi ta yi ta yi bacci amma ta gagara. Har ƙarfe 9 tana nan zaune a kamar mayya. Umma ce ta leko ɗakin ta ci uban kwalliya da wani lace green da fari sai ka ce budurwa. Kana ganin ta dole ko a ce ma ita ɗin nan ta kai kaka a shekaru ko to wallahi dole sai ka ji wani abu a cikin ranka. Ko ke mace kika ganta kin san sai kin ji ba za ki iya kishi da ita ba. Ke lafiyar ki kuwa yau kike? Ko kicin ma baki leƙa ba? Kika taya ni aiki? Me ke damun ki wai? Saukowa ta yi daga gangado ta rusuna, Umma ina kwana? Lafiya lau. Wallahi Umma kai na ciwo da zazzaɓi yake yi. Ayya sannu, ki fito ki karya. Sai ki shirya ki tafi asibiti. To Umma ta ce. Ta bi bayan umman ta ɗauko breakfast ɗinta ta dawo ɗaki ta ajiye abinci a ƙasan kafet ta ɗauki wayarta don ta kira wayarsa. Sai ta ji ko zai shiga. Luckily kuwa ta ji wayan yana ringing sai da ta kira shi ya kai sau 5 a na shida ne ya ɗaga. Da ƙyar yana tari da sauri ta ce I'm sorry please. Ka san halin da ka jefa ni kuwa jiya. Taɓe baki Izzuddin yayi. Yau sai kin zo wallahi ya faɗa a zuciyarsa. Ya saki kuka irin na ƙarya na munafurci domin zai cutar da ‘yar baiwar Allah. Taɓe baki Izzuddin ɗin yayi a yau sai kin zo wallahi ya faɗa a zuciyarsa ya saki kuka irin na ƙarya. Maganarsa na fita da ƙyar. Baby I am dying. Baby I am dying. Zuciyata na min zafi duk saboda ke. Please I can do without you. Ya faɗa. Yana wa wayar wani gwalo da wani kallo da irin dai me ma zan ce ne oho. I love you too. Please Izzuddin ka bar kukan haka please. Baby bana da lafiya. Me yake damunka? Ta faɗa hankalinta a tashe. Rike baki yayi dariya na neman ya kubuce masa. Ya ƙara narkar da murya. Ban sani ba zuciyata na min zafi ina jin mutuwa ma zan yi please baby ki zo in ganki kafin in mutu please. Ya faɗa da wani irin murya mai ban tausayi. Tuni Taslimin ta ji gumi ya keto mata hankalinta ya tashi. No ba za ka mutu ba sweetie. Sweetie.
Sai mun haihu tare, ta ce ita ma tana kukan. Send me your address right away. I'm right now. I'm on my way. Jin abin da ta ce ne ya sa Izzuddin kashewar, ya daka tsalle ya ce, "Yes, yau akwai jin daɗi." Kiranta ne ya ƙara shigowa, sai da ya daidaita natsuwarsa ya yi ƙasa da muryarsa. In ba ka kasa kunne sosai ba, ba za ka ji me yake cewa ba. Waya ta ce ta suɓuce a hannuna. Sanyi nake ji, please gaya min address ɗin, gani nan zuwa. Baby, har zuciyata, ya faɗa yana riƙe baki. Ƙara rikicewa ta yi, sorry da daure ka gaya min address ɗin, gani nan. Da ƙyar da ya gaya mata address ɗin, ta ce masa gani nan zuwa, ta katse wayar. Ya ce, "Yegel, yeyegel, kin zo hannu kenan." Saurin miƙewa ya yi ya tafi bathroom, ya yi brush, ya fito, ya fesa turare, ya kunna AC, ya ɗauki mai ya shafa a fuskarsa sama-sama. Ya ɗauko wani ƙaton bargo da in ba sanyi ake sosai ba bai fiye amfani da shi ba. Ya ajiye a kan gado, ya tafi kicin ya ɗauko bread ya jiƙa da ruwa ya yamutsa ya zuba a ƙasan gado. Yadda kana shigowa za ka hango ehen. In ta zo sai ta ɗauka amai ma ya yi. Ya koma falo ya tsaya a window don ya hango tahowarta. Taslim kuwa a guje ta faɗo toilet ta watso ruwa, a gurguje ta shirya ta saka wani riga da wando na Pakistan irin mai ɗan faɗin nan, kuma kun san Pakistan wanda akwai na mata akwai na maza, to na matan. Yellow ne and pink. Ta yi rolling da yellow, kasancewar wando ne yellow, rigar pink, ta sa pink ɗin loafers ta fito. Ta fito ta nufi ɗakin Umma, tura ƙofar ɗakin ta yi da sallama, amsawa Umma ta yi ta ce, "Kin shirya ne?" "Eh, na shirya." Durowan beside ta janyo ta ƙirga ₦5,000 ta bata, "Ki tabbata kin ga likita, ni in zan samu ma a yi miki allura da ko magunguna aka baki, ba sha zaki ba. Dan ko magunguna aka baki na san ba sha zaki ba, kawai a yi miki allura in son samu ne, kin ji?" "To, Umma, sai na dawo, Allah ya kiyaye hanya." Gudu gudu sauri sauri ta yi waje ta tare abun hawa ta gaya mai inda zai kai ta, ta faɗa ciki. Wayar ta ce ke ta ringing a jakarta, ta zuge ta ɗauko, ganin mai kiran nata ne sa ta sakin tsaki. Sai ka ta yi ai. Ana ta kaiwa yake ta kaya. Ta maida wayar a cikin jakarta. Ibrahim kuwa tun da ya yi sallah bacci ya ɗauke shi akan sallayar, ya yi ta mafarkin Taslim ta je gidan Izzuddin har ya keta mata haddin shi. Haddi. Tashi ya yi da salati a bakinsa, insha Allah hakan ba zai taɓa faruwa ba, ya ce hankalinsa a tashe. Ya ɗauko wayar sai ya dialing namban Izzuddin, yana ta ringing bai ɗaga ba, dan ya san in dai Taslim za ta je sai zai gaya masa. Ganin bai ɗaga ba ya sa shi kiran Taslim, ita ma bata ɗaga ba. Jiya jiri na ɗibansa, shikenan aikin gama ya riga da ya gama, ya ce yana riƙe kansa. Taslim na shiga unguwarsu ta gane gidan da ya kwatanta mata, saboda shi kaɗai ne mai green ɗin rufi kuma ƙarami, saboda duk gidajen layin kusan ginin su ɗaya. Sallamar mai sawun ta yi ta fito da sauri, Izzuddin hango ta yayi daga nesa ne ya sa shi komawa ɗaki ya ja bargon nan har sannan ya ja shi har kansa. A garin sauri Taslim ta bangaje wani tsoho, abincin da ya so ya zube a ƙasa. Na shiga uku, ta ce, "Baba, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba, sauri nake." "Ba komai ‘yata, bari na kwashe." "A'a baba, dan Allah, a ina ka siyo in siya maka wani?" "A'a ‘yata. Dan tsautsayi ya sa kin zubar min da abinci sai na ce sai kin biya ni? A'a, ki bar shi wallahi." Ganin shigar da ke jikin tsohon ne yasa ta san ba shi da hali. "A'a haba, aini na yi niyya ba biyan ka zan yi ba." Bude jakarta ta yi ta zaro 1,000, "Gashi baba, dan Allah ka siya wani." "A'a, ki bar shi wallahi." "Baba, dan Allah na ce fa, ka yi haƙuri ka amsa." Sa hannuwa ya karɓa, a zuciyarsa yana cewa wai yaushe rabona da dubu, ai na mamanta kai. Na gode ‘yata, Allah ya miki albarka. "Amin baba. Ya sunan ‘yar tawa?" "Sunana Taslim." "Allah sarki, Allah ya miki albarka." "Amin baba, na gode." Ta wuce ta nufi ƙofar gidan Izzuddin, ta ƙwanƙwasa, shiru ba alamar za a buɗe. Ta tura ƙofar ta ga ya buɗu. Ta shiga ta rufe ƙofar, bin ko ina take da kallo. Ta yi ta gwada sallama, jin ba amsa ba ya sa ta nufi ƙofar da take kyautata zaton ɗaki ne. Ta shiga da sallama, hango shi ta yi a can tsakiyar gado, ga uban bargo da ya jibge a jikinsa, ta ko ina ya rufe jikinsa da shi. Da gudu ta ƙarasa kan gado ta yaye bargon, aikuwa Izzuddin jike yake jaƙob kasancewar lokacin zafi ne. "Subhanallah baby, ashe haka jikin yake?"
Ta ce tare da fashewa da kuka saboda Taslim gwana ce wajen tausayi. Ƙara langwabewa ya ce, "Rufe ni da bargon, sanyi nake ji," ya ce yana wani irin karkarwa, haƙoransa na haɗuwa da juna. "Ayya, sorry dear, get well soon." Ta kai hannuwa akan goshinsa ta ji ba zafi. "Alhamdulillah, da alama zazzaɓin ya ɗan sauka, ga jikinka ba zafi." Ta rufe shi da bargon ta bar fuskarsa a buɗe. "Na san baka ci abinci ba. Nuna min kicin ɗin in sama maka abin da zaka ci." Rawar dariya ya dinga yi, "Bana jin yunwa." A zuciyarsa kuma ya ce, "Yarinya, ai ke ce abinci na." Zama ta yi akan gado, ta matsa kusa da shi ta kamo hannayensa. "Haba baby, ya zaka ce baka jin yunwa? Mai kaci? Please let me have something for you." To, Taslim Lalata littafi na huɗu a nan ya dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba wanda ni Sadiq Namiji Wan nake ƙara karanto muku shi.